To masu iya magana dai kan ce duk tsuntsun da ya kira ruwa tabbas shi ruwa kan doka. Bayanai da ke fitowa daga garin Abaji da ke kan hanyar Lokoja zuwa Abuja na cewa direbobin manyan motoci sun rufe hanyar ruf, al'amarin da ya janyo tsayawar sufuri a kan hanyar cak. An dai ce al'amarin ya faru ne bayan da wasu sojoji da suka biyo hanyar suka lakaɗawa wani direban dukan kawo wuƙa, sakamakon shiga tsakanin tawagar jerin gwanon motocinsu. Wani da ya shaida faruwar lamarin, Zayyanu Bala, ya ce direbobin tankokin sun rufe hanyar ce tun misalin ƙarfe 9 na safe, bayan da sojojin suka lakaɗawa wani direban tanka duka tare da harbe tayoyi huɗu na motarsa. Ya bayyana cewa sojojin sun fusata ne yayin da direban da abin ya shafa, wanda ya taho daga Abuja, ya ƙi baiwa jerin gwanon motocinsu hanya duk da jiniyar da suka riƙa yi. Ya ce, "Ina zaune a bakin shagona na ga duk abin da ya faru, yayin da sojojin suka sauko daga motocinsu suka fito da direban daga mota kuma suka lakaɗa masa duka." Ya ci gaba da cewar bayan sun gama tara masa gajiya ne sai wani daga cikin sojojin ya zaro bindiga ya harbi tayoyi huɗu na motarsa. Ya bayyana cewa wannan lamari ne da ya fusata direbobin tankokin mai da na masu manyan motocin dakon kaya suka rufe hanyar mai hannu biyu. Direban da abin ya shafa, Abdullahi Baba Ya'u, wanda ya taso daga Abuja zai nufi Warri, ya bayyana wa Aminiya cewa lamarin ya faru ne yayin da ya iso Abaji. Ya ce cikin gaggawa ya sauka daga hanyar bayan da sojojin suka fara yi masa jiniya. Amma duk da haka wasu sojoji da ke kan babura a cikin tawagar sai da suka ci zarafinsa har ta kai ga kai shi asibiti. Aminiya ta ruwaito cewa har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da sojoji da na hukumar kiyaye haɗura ta FRSC na ci gaba da ƙoƙarin shiga tsakani domin sulhunta lamarin. Hanyar, wadda kawo yanzu ta kasance a rufe, direbobin sun lashe takobin cewa ba za su buɗe ta ba har sai gwamnati ta biya tayoyi huɗun da sojan ya harba.